Baƙar Zuciya, Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kai har ka isa ka taɓa mahaifiyata iye ko baiwarka ce? Tukur ya kalle ta idon shi ya yi ja tsabagen ɓacin rai har zuciyarsa ɗagawa yake yi. Ba Tukur kaɗai ba hatta mom ɗinta sai da ta razana da marin da Alawiya ta yi wa Tukur. Ta san kashin 'yarta ya bushe mai ƙwatar ta a hannun shi sai Allah. Tukur ya ɗago rinannun idanuwan shi, wanda suka koma ja saboda tsabar ɓacin rai. Wai kamar shi ƙaramar yarinya wacce take a matsayin 'yar shi ta ɗaga hannu ta mare shi, shi da ko kallo ka yi mishi wanda bai gamsar da shi ba sai ya hukunta ka. Ya kalli Alawiya, sannan ya nuna kanshi da hannu ya ce, "Ni kika mara ko? Hala kin manta da matsayin ubanki nake a gidan nan." Alawiya ta kalle shi a sheƙe sannan ta ce, "Hala kana mantawa da matsayin mahaifiyata ne a gidan nan. To in ka manta yau bari na tuna maka. Kuma kar ka manta ƙanin uba ba yana nufin ubana ba ne kai, wanda ya haife ni, da za ka riƙa juya mu sai ka ce bayanka. Dan dai ba yanda za mu yi ne amma dai kai dai sam ba kai kama ko yanayi da ɗabi'u irin na zuri'ar gidan nan ba." Momi ta kalli Alawiya ta ce, "Ya isa haka, kar na sake jin bakinki a nan. Ko a yaya yake dai shi ubanki ne a wajenku. Don haka kul na ƙara jin kin faɗi makamancin irin wannan maganar." Alawiya ta ce, "Amma Mom." Momi ta katse ta, "Ba na son ki ƙara cewa komai." Alawiya ta ja baki ta yi shiru zuciyarta na ƙuna. Duk da ta rama wa mahaifiyarta marin da aka yi mata amma ranta bai bar ƙuna ba. Banda aika mishi da harara babu abin da Alawiya take. Tukur ya nuna Alawiya da yatsa sannan ya ce, "Za ki nadama." Yana gama faɗin haka ya juya da sauri ya fice ya bar kicin ɗin. Ko da ya koma ɗaki tunani yake kawai akan abin da ya dace ya yi wa Alawiya. Zuciyar shi ke ayyana mishi cewa lallai ya kamata ya ɗauki mataki kan yarinyar nan, saboda kar nan gaba ta zamar mishi matsala. Kayan shaye-shaye ne barkatai a gaban shi kala-kala yana sha, duk don zuciyar shi ta yi sanyi. Amman ina, sai da zuciyar shi ta fara ayyano mishi abubuwan da ya kamata ya yi wa 'yan gidan ɗaya bayan ɗaya, sannan daga ƙarshe ya sheƙe da wata irin mahaukaciyar dariya ta jin daɗin samun mafita kan abin da ya sa a gaba. Ya ci gaba da kwankwaɗar barasa. Daga ƙarshe ya baje kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin shi, sai barci. Munsharin shi kawai kake ji. Bayan kwana biyu, yau ta kasance Asabar. Duk 'yan gidan sun fita kamar yadda suka saba duk ranar Asabar da Lahadi suna fita domin yin siyayya haɗe da shaƙatawa. Alawiya ce kaɗai bata bi su ba saboda ciwon kai da ta ce yana damunta. Sun so su haƙura da fitar amma ta ce su je. Kan ya daina jikinta ne kawai ba ƙarfi. Nan kuwa ba su san tsabar sha'awa ce ta yi mata yawa ba. Ga shi tun ranar da ta mari Uncle Tukur ta rama wa mahaifiyarta marin da ya mata, ba ta ƙara ganin shi ba. Kuma fa shi yake da ita. Kuma in suka yi faɗa kwana biyu sai sha'awarsa ta yi ta damunta. Tana tuno yadda suke aikata aika-aikarsu. Sai ya yi ta faɗo mata a rai tana ƙara jin matsananciyar sha'awarsa. Tana kwance tana juyi da ta ji abin ya fi ƙarfinta sai ta tashi a daddafe ta nufi ɗakin Uncle Tukur. Tana roƙon Allah a zuciyarta Allah ya sa yana nan bai fita ba. Ta ko taki sa'a yana nan. Tura ƙofar ɗakin da ta yi ya yi daidai da lokacin da Tukur ke faɗin, "I na gama tsara komai, kai dai kawai aikinka ka kashe Alhajin." Alawiya ta zaro ido tare da faɗin, "Uncle wa za ku kashe?" Sai a sannan Tukur ya farga da ita. Sam bai kawo za ta zo neman sulhu da wuri haka ba. Murmushi ya saki sannan ya ƙura mata ido yana nazarin yanayin da take ciki. Zuciyar shi ce take cewa da kyau, na san me kika zo nema. Ba zan sha wahala ba wajen kawar da tunaninki daga wayar da ta ji yana yi. Tukur ya maida wayar kunnen shi sannan ya ce, "Bari zan sake kiran ka anjima. Amma don Allah ku yi shiri mai kyau kar a samu matsala ta yadda aikin zai yi kyau kuma ya samu karɓuwa." Bayan ya kammala wayar sai nan da nan ya canza yanayin kallon shi da muryar shi. Ya kalle ta ya ce, "Abokina ne zai shirya fim, darakto ne shi. To jiya mun haɗu da shi ya karanta min labarin har na ba shi shawara a kai. Shi ne yau ma ya sake kira yana neman shawara a kan yadda za a yi da Alhajin. Shi ne kika shigo kika ji ina ba shi shawara a kai." Allah sarki! Alawiya nan da nan ya gama sharara mata ƙarya kuma ta yarda. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki sannan ta ce, "Wallahi na sha kisan gaske ne har hankalina ya tashi. Ashe shirin fim ne za a yi." Tukur ya sake kallon ta ya ce, "Wai ma me ya kawo ki ɗakina? Oho, na gane kwartanci kika zo yi ko? Wai ke lalata nin da kika yi bai ishe ki ba sai kin ƙara min da wata lalatar.
Alawiyya ta tunkaro shi tana faɗin, "Don Allah Uncle ka yi haƙuri kan abin da ya faru. Kar ka hukunta ni ta wannan hanyar. Kar ka manta kai ne sanadin ɓata min rayuwata. Kai ne ka jawo sanadin da muke aikata wannan harkar." Dakatar da ita ya yi ta hanyar daka mata tsawa. "Malama, fice min daga ɗaki, ni sa'anki ne karuwa kawai an zo a lalata ni." Alawiyya ta ce, "Wallahi ba zan fita ba." Ta tunkaro inda yake. Nan take sai ta rungume shi tare da fara yi mishi abubuwa. Irin abubuwan da take yi mishi ne ya sa ya kasa jurewa. Nan da nan sai Tukur ya ba da kai bori ya hau. Washegari ranar Lahadi kenan. Suna zaune ana hira sai ga Tukur ya shigo ɗakin ya zauna. Yaran gaba ɗaya sun saka Dadi a tsakiya suna zuba shagwaɓa. Tukur kuwa banda hararsu babu abin da yake yi. Alhaji ya ciro key ɗin mota ya kalli Tukur yana murmushi. Sannan ya miƙa mishi ya ce, "Yau dai Allah ya yi na cika alƙawarin motar da na ɗaukar wa kaina zan siya maka." Tukur ya miƙa hannu ya karɓi makullin motar tare da yin godiya. Ba wani nuna tsantsar murna ya yi ba a fuskar shi. Duk da kuwa irin motar da yake mafarkin mallaka aka siya mishi. Yusuf da Alawiyya har suna haɗa baki wajen faɗin, "Dadi, mu sai yaushe za ka siya mana?" Alhaji ya yi murmushi sannan ya ce, "Duk tare na ba da izinin a yo muku odarsa. Ta uncle ɗinku ce ta fara isowa. Ku ma na san taku tana hanya." Cike da tsananin farin ciki mara misaltuwa suka ce, "To Dadi, mun gode, Allah ya ƙara maka buɗi." Dadi ya kalle su ya ce, "Amin yarana. Babu abin da ba zan iya yi muku ba a rayuwa muddin ina da halin yi, kuma wanda bai saɓa wa koyarwar addinin Islama ba. Maza ku je ku shirya ku fita, yau zan kai ku wajen da kuka fi so ku siya duk abin da kuke da buƙata. Daga nan ku turo min maminku." Suka amsa da to, kuma dukkaninsu suka tashi a tare. Kowanne yana rige-rigen zuwa shiryawa. Tukur kuwa ɓacin ran shi da tsantsar baƙin cikin da zuciyar shi ke ciki ya kasa ɓoyuwa. Sam ya tsani ya ga Alhaji na fitar da kuɗi ya bayar ko ya siya wani abu ya bayar. Kuma ya tsani yadda yake shagwaɓa yaran nan. Ko mene ne suka buƙata sai ya ɗauki kuɗi ya ba su. Hakan ya fi komai ƙona mishi rai. Wani ƙaramin tsuki ya ja wadda sam bai san da fitowarsa a fili ba, har Alhaji ya ji. Alhaji ya kalli Tukur ya ce, "Ɗan uwa, ya dai, akwai abin da kake buƙata ne?" Tukur ya ce, "Babu, sai dai ina da 'yar shawarar da zan bayar." Alhaji ya ce, "To ina jin ka." Tukur ya ce, "Gaskiya bai kamata ana shagwaɓa yaran nan haka ba. Nan gaba ne abin ji. Ka daina cewa duk abin da suka tambaya sai ka yi musu." Alhaji ya yi murmushi sannan ya ce, "Tukur kenan, maganarka haka ne. Amma yaranka suna da kyakkyawar tarbiyya wacce nake alfahari da ita a ko'ina. Kuma abin da ya sa nake ba su komai shi ne saboda kar hana sun ya jefa rayuwarsu cikin wani hali, su je suna nema a waje ta kowane hali. Sannan dukiyar nan ina da ita. Mene ne amfaninta in har ban wadata iyalina da ita ba? Ko ka ga canjin ɗabi'u ne ko canjin hali a tare da su?" Tukur ya ce, "A'a, gaskiya ban gani ba." Shi kanshi sai da ya yi maganar sannan daga baya ya yi tunanin kar Alhajin ya fara zargin wani abu asirin shi ya tonu. Shi kuwa Alhaji bai fahimci komai ba. Har ga Allah shi daɗi ma ya ji yadda ya nuna ya damu da rayuwar yaran. Alhaji ya ce, "Na ji daɗin yadda ka nuna ka damu da rayuwar yaran nan. Hakan ya tabbatar min da cewar ko bayan ba raina za ka kula min da tarbiyyarsu." Tukur ya saki ajiyar zuciya tare da murmushi na jin daɗi Alhaji bai kawo komai ba. A zuciyar shi kuwa faɗi yake, gwara ka riƙa tuna mutuwar kam don kana gab da tafiya. A fili kuwa cewa ya yi, "Yaya, ai yaranka kamar yaran da na haifa ne." Alhaji ya miƙe sannan ya ce, "Ka je ka shirya, za mu fita gaba ɗaya." Tukur ya ce, "Alhaji, ku je kawai, akwai aikin da zan yi ne da na bi ku." Alhaji ya ce, "To ba damuwa, bari na je na shirya kafin su fito su fara rigima." Tukur ya yi dariyar yaƙe sannan ya ce, "Ok, gaskiya kam gwara ka shirya kafin su fito." Alhaji na juyawa Tukur ya bi shi da wata harara, wacce shi ya bar wa kansa sanin dalilin yinta. Washegari ranar Litinin kenan. Alawiyya ta tafi makaranta. Bayan an taso su kan hanyarta ta dawowa sai wayarta ta fara ƙara alamar ana kiranta. Ganin wanda ke kira ya sa ta ɗaga tare da karawa a kunne. Can ɗayan ɓangaren Tukur ya ce, "Kina ina?" Alawiyya ta ce, "Ga ni a hanya zan koma gida." Nan ya faɗa mata yana da buƙatar ta daidai wannan lokacin. Ta tsayar da Napep ɗin. Bayan ta sallami mai Napep ɗin ne sannan ta kwatanta mishi daidai inda take. Babu ɓata lokaci kuwa sai ga shi ya iso a cikin sabuwar motar da Alhaji ya siya mishi.
Nan da nan ta shiga, Tukur ya ja sai bakin wani haɗaɗɗen hotel mai matuƙar kyau da tsada. Fakin suka yi sannan suka fito daga motar suka shiga ciki. Alhaji ne zaune cikin ƙayataccen ofis ɗin shi yana cike wasu takardu. Wayar shi ta ɗau ƙara alamar ana kiran shi. Bayan ya ɗaga ne ake shaida mishi ana jiran shi yanzu, baƙin shi sun iso suna hotel, ya je ya same su su yi meeting ɗin a can, saboda suna so in an gama da wuri su koma yau ɗin nan. Bayan ya gama wayar ne nan da nan Alhaji ya ajiye duk wani abu da yake yi ya fito ya shiga mota. Aka ja shi sai hotel ɗin da baƙin shi suka sauka a ciki. A daidai lokacin da motar Alhaji ta kutso cikin harabar hotel ɗin, a daidai ta su Tukur da Alawiyya za ta fito ita kuma. Alawiyya ta saki salati tare da zaro ido ta ce, "Na shiga uku Daddy, yau asirinmu zai tonu." Tukur ma ya kalli inda take kallo ya ga Alhaji, shi ma ya zazzaro idanu. Ƙasa suka yi da kai suka ja motar a matuƙar guje, wanda Alhaji kawai ƙurar motar ya gani. Dariya Alawiyya ta yi na jin daɗi ta kalli Tukur ƙaunarsa na ƙara shiga ranta ta ce, "Uncle, Allah fa ya taimake mu sai mu canza hotel." Dariya Tukur shi ma ya a zuciyar shi yana, "Ai gobe-goben nan ubanki zai je lahira, kuma a nan za ki fuskanci wulaƙanci." A fili kuma ya ce, "Ai kawai tamkar kin sani." A daidai kwanar layinsu Tukur ya faka motarsa. Alawiyya ta fito tana rausaya. Shi ko Tukur ya juyar da kan motarsa, yayin da Alawiyya ta ƙwanƙwasa bakin gate ɗinsu mai gadi ya buɗe mata, yana kwasar gaisuwa. Amsawa ta yi ta shige babban falo ta zauna tana dariyar farin ciki. Momi ce ta shigo falon ta ci uban kwalliya tana tasu ta manyan Arewa. Tashi Alawiyya ta yi ta rungume Momi tana, "Oh Momi, na yi missing ɗinki." Ba ta gama rufe baki ba Alhaji ya shigo, Yusuf na biye da shi, da gudu ta je ta rungume shi. Ga bodyguard sun riƙo Ghana must go guda uku. Dire shi suka yi a falon suka fice. Yayin da Alawiyya ta nufi wajen da Alhaji ya zauna ta rungume sa tana mai shagwaɓa. Yusuf ya kalle ta ya yi mata hararar wasa ya ce, "Baby doll, ƙatuwa tashi daga cinyar Daddy kar ki ɓalla mai cinya. Ko auta ba ta abin da kike yi wallahi." Momi ta ce, "Rabu da ita, ai tana gama graduation za mu fitar mata da miji tunda kullum a cikin wulaƙanta samari take. Hatta 'ya'yan senators." Alawiyya ta kalli Alhaji tamkar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, ka gan su ko?" Alhaji ya kalli Momi ya ce, "Au taron dangi za ku yi wa 'yata ko? Dama yau da daddare akwai ɗan meeting ɗin da za mu yi da ku gabaki ɗaya. Yanzu wannan Ghana must go ɗin da kuka gani kuɗi ne wajen miliyan 15 za a kai asibitoci da gidan marayu. Hatta gajiyayyu a raba musu na fidda zakka." Cike da jin daɗi Momi ta kalli Alhaji tana, "Allah sarki dadinmu, Ubangiji Allah ya biya ka duniya da lahira." Ba ta gama rufe bakinta ba Tukur ya shigo gidan a matuƙar buge, ya sha ya bugu.